وإذ قلنا لك إن ربك أحاط بالناس وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس والشجرة الملعونة في القرآن ونخوفهم فما يزيدهم إلا طغيانا كبيرا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين، إنه خير ناصر ومعين. ثم الصلاة والسلام على أفضل الأنبياء وأعز المرسلين، حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na a Imamu Husaini a mahangar makarantar Salafiya. Kamar kullum muna tare da babban bakonmu wanda shine Malam Umar, Malam Yusuf Umar Judi. Gafata malam, muna maka barka da zuwa.
Barka ka dai, Malam Abdullahi.
To na'am, to masu kallon mu, idan ana biye da mu a zaman da ya gabata, malam ya kammala yi mana bayani shin wane ne Yazidu a makarantar Salafiya, yaya suke kallonsa, yaya yake a mahangarsu, har muka shiga abin da ya shafi makaranta Ahlus Sunna, ko kuma in ce ɓangaren malaman Ahlus Sunna, su ma Yazidu ya yake a mahangarsu. Sai dai ba mu kammala ba, lokacin ya mana halinsa. Insha Allahu bayan mun dawo daga hutu na takaitaccen lokaci za mu dora daga inda muka tsaya a wancan sati din insha Allah. A biyo mu da wannan sabo.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa. Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Masu kallon barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. A lokaci guda muna farin cikin sanar da ku cewa akwai site mu wanda ana iya kallon mu ta wayar hannu ta program ko kuma Android a matsayin gwaji insha Allah, wanda daga yau a yanzu haka mutum yana iya latsa wayarsa ya shiga site ɗinmu wanda zan karanta yanzu shine www.hausa.alwilaya.tv. Bayan ya shiga zai ga alama Android, ya matsa zai iya kama shirye-shiryenmu kai tsaye insha Allah a matsayin gwaji muka fara Allah. To ba tare da ɓata lokaci ba za mu wuce cikin shirin kai tsaye. To gafata malam, muna ƙara maka da barka da zuwa.
To barka ka dai, Malam Abdullahi.
To Malam Yusuf, dangane da abin da ya shafi bayanin da muka ɗauko a satin da ya gabata cewa shin shi Yazidu dan Muawiya, jikan Abu Sufyan kuma jikan Hind, wane ne shine a makarantar yan uwan Ahlus Sunna, ba Wahabiyawa ba, ba Salafiya ba, wanda aka fi sani dai da Ahlus Sunna, malaman Ahlus Sunna suke kallon Yazidu? Mun ɗauko bayani, lokaci mana halin sa, musulmi ko zai yi sai a kammala daga inda muka tsaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Malam Abdullahi, kamar yadda kuka yi ishara da nuni a zaman da ya gabata, mun tsaya a gurin da muke bayanin ra'ayoyin malaman sunna akan abin da ya shafi Yazidu. Masu kallonmu, kamar yadda muke ta faɗi, zantukan da muka faɗi muka naƙalto daga malaman salafiya, ya kamata a ce suna kullum masu kallonmu suna halarto da su a ƙwaƙwalansu.
Haka ne.
Saboda su auna su gani da gaske abin da salafiya ɗin suka tafi, wanda suke ƙoƙarin nuna cewa shine ra'ayin duka malaman sunna, musamman ma wasu gurare sukan ci wani abu ne da ba wani mai shakka, wasu gurare suna cewa kowa da kowa ya sani, da gaske al'amarin haka yake ko ba haka ba.
Haka. Gaskiya.
A zaman da ya gabata, la aƙalla na san babu shakka masu kallon mu za su ce lalle akwai bambanci tsakanin abin da malaman salafiya suke faɗi da kuma abin da malaman ahli sunna suke faɗi.
Ma'ana za a iya cewa a salafiya gaskiya ba ahli sunna ba ne kenan.
Yawa, makarantu ne guda biyu insafi, cewa akwai makaranta sunanta salafiya, akwai kuma wata makaranta sunanta menene?
Haka ne.
Ahli sunna.
Ahli sunna. Haka ne.
Saboda haka kuma ya kamata da gaske masu kallo su rinka bambantawa. Duk da ma'al asaf, abin bakin ciki zaka ga ko da yaushe musamman su salafawa sukan yi ƙoƙari su nuna ra'ayinsu shine ra'ayin menene?
Haka ne. Eh.
Kowa da kowa. Duk mutumin da ya sauka akan turba ko akan ra'ayinsu menene? Ya tashi akan turba addinin musulunci.
Ba ma ahli sunna kawai ba.
Lala, kawai ba ahli sunna ba. Wannan dan ba bahasin mu ba ne, wa illa muna da zantuka masu yawa, ba wani musulmin da ba su fitar da shi addinin musulunci ba in menene in ban da su. So a zaman da ya gabata mun kawo zantukan Allama Alusi, wanda Allama Alusi ya bayyana cewa abin da ya shafi Yazidu malamai suna da ra'ayoyi mabambanta, wanda la aƙalla ya kawo ra'ayoyi guda nawa?
Haka ne. Haka.
Guda huɗu a dunkule a takaici.
Haka. Na'am.
Ra'ayi na farko cewa musulmi ne amma mutumin da yake mai saɓon Allah, musamman ma abin da ya mai iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Subhanallah. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sai dai wannan ra'ayin yana cewa bai halatta kuma a tsine masa ba a bisa wannan ra'ayi.
Bisa wannan ra'ayi ɗin.
Ra'ayi na biyu yake cewa mutum ne mai saɓon Allah kuma ya halatta a tsine mishi.
Mm.
Sai dai wannan ra'ayin na biyu wasu suna cewa tsine masa ɗin da la'antarsa makaruhi ne, wasu suna la ba makaruhi ba ne, kawai ku tsine masa ya halatta.
Mm. Mm.
Ra'ayi na uku suka ce kalla, ba wai kawai mai saɓon Allah ba ne musulmi, lala kafiri ne kuma tsinanne.
Mm.
Ra'ayi na huɗu wanda shine ra'ayin da malaman salafiya suke a kai, cewa menene bai yi saɓo ba aikin da yi na kashe iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Eh. Eh. To. Ba sabo ba ne, ba laifi ba ne.
Lala ba saɓo ba ne, ba laifi ba ne, za mu tabbatar kuma. Kuma suka ce bai halatta menene a tsine masa ba.
Mm.
Allama Albani ya ce wannan group ɗin na uku na huɗu ku haɗa su da menene a lokacin da za ku tsine mai Yazidu, ku haɗa har da su menene ku tsine musu.
Mm. Mm.
Wannan ra'ayoyi guda huɗu da muka karanta, wannan Allama Albani ya kawo zantukan Allama Alusi, afwan, ya kawo zantukan menene malaman.
Mm. Zaman hakan.
Yanzu za mu tafi akan shi ra'ayin shi Allama Alusi ɗin a matsayin shi na malami, bayan ya gama kawo zantukan malamai ɗin, shi wace natija, wani matsayi ya ɗauka, wato shi a wani gurub yake a cikin waɗannan gurub ɗin guda huɗu da muka ambata.
Eh. Mm. Mm. Haka ne.
Za iya yawa
Muna fata dai masu kallon mu sun bincike sun gano waye Alusi ɗin.
yawa Allama Alusi ba su yawa
Sakamakon tambaya da aka yi a baya, shin waye shi? Muka ba da haske cewa ƙila aka bi a intanet za a samu waye shi da kuma sunan littafin ma da kuka faɗa na shi.
yawa na tafsirin Shuruhul Ma'ani.
Aha, wanda yake sanannen littafi ne a duniyar malaman sunna. Lallai za a samu tarihinsa, to yanzu za mu ji ra'ayinsa kenan kai tsaye.
Za a haska mana ibararsa, yana cewa wa ana aqul alladhi yaghlibu ala zanni anna al-khabitha lam yakun musaddiqan bi risalati an-nabiyyi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, wa anna majmu'a ma fa'ala ma'a ahli haramillahi ta'ala wa ahli nabiyyihi alaihi salatu wassalam wa itratihi at-tayyibin at-tahirin fi al-hayati wa ba'da al-mamat وما صدر منه من المخازي ليس بأضعف دلالة على عدم تصديقه من إلقاء ورقة من المصحف الشريف في قذر.
Mm. Mm. Subhanallah. Subhanallah. Mm. Inna lillahi.
ولا أظن أن أمره كان خافيا على أجلة المسلمين إذ ذاك، ولكن كانوا مغلوبين مقهورين Lam yas'ahum illa sabru liyaqdi Allahu amran kana maf'ula.
Mm.
Allama Alusi ya ce wa ana aqul, ni kuma ina cewa a matsayina na menene malami, cewa
Ma'ana da harshen Allama Alusi kake.
yawa da Allama Alusi yawa yake cewa ina cewa abin da yake rinjaya akan ra'ayina cewa annal khabitha mummuna ya kasance menene bai yi imani da annabtakar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba.
Na'am. Haka ne.
Ra'ayin Allama Alusi Yazidu menene kafiri
Kafiri. Tunda bai yarda da annabin zamaninsa ba.
ya ce bai imani da risalar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ya ce kuma waɗannan ayyukan da ya aikata tare da mutanen haramin ɗakin Allah
Ma'ana aikata a kansu kenan.
ya aikata a kansu, kaga mutanen Makka.
Mutanen Makka kenan.
Wato in ka kalli mutanen Makka, Yazidu ya halatta ma sojojinsu Makka tsawon kwana nawa? 3.
Bayan Madina kenan.
Kafin Madina mutanen Madina ya halatta ma mutane, ya halatta ma sojojin shi garin Madina kwana nawa?
Sojojinsu.
Kwana 3.
Wannan ya gabata zaman da.
Yawa wanda ya biyo haka ne bayan su sun yi bore sun cire Yazidu in sa hatta abir ba su yadda da menene shugabancin Yazidu ba. Sai ya zama cewa sojojin shi da suka tafi a tsawon kwana 3 aka halatta musu za su aikata duk abin da suka ga dama.
Ma'ana bayan Imamu Hussaini ya ce bai yarda da mulkin Yazidu ba, an samu wasu musulmi kenan a Madina.
Bayan shahadar Imam Husaini, yawa bayan shahadar Imam Husaini alaihi salam sai ya zama mutanen Madina sun fahimci abin da Imam Husaini alaihi salam ya hango wanda ya sa shi ya fito na fito da Yazidu.
Madina.
Sai ya zama su ma sun yi mai Yazidu bore. So sai ya zama sojojin Yazidu sun tafi a dunkule, a taƙaice aka halatta musu garin Madina kwana 3 suna da 'yanci su aikata duk abin da suka ga dama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan ya jawo suka kashe dubban sahabbai da tabi'ai. Wannan ya jawo suka yi ma mata fyaɗe. Wannan ya jawo aka samu 'ya'yan da ba su da mahaifa.
Shi ma shekara kenan.
Sannan wannan ya jawo duk mutumin da ya yarda Yazidu a matsayin shugaba ne zai yi mishi bai'a a matsayin shi na wane ne? Bawan Yazidu. Allama Alusi yake cewa abin da ya aikata da wannan mutanen Madina da kuma zuwan da ya yi sojojin shi yasa sojojin shi suka yi makaba ruwan wuta.
Inna lillahi wa inna
Ya ce da abin da ya aikata ma iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da munanan ayyukan da suka gangaro daga gare shi, ya ce duk waɗannan sun isa su nuna cewa wannan da gaske ya yi imani da manzon Allah ɗin ko bai ba.
ilaihi
Ya ce ƙyale wannan gefe.
Gaskiya.
Yazidu ya ɗauki takarda mai rubutun Alƙur'ani, takarda daga cikin ayoyin Alƙur'ani ya wurga ta a cikin menene? A cikin ƙazanta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya ce dan Allah dan annabi mutumin da ya aikata wannan ya cancanci a kira shi da gaskiya imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Ina
Yake cewa kuma al'amarin shi ba na tsammanin wai sauran al'umman musulmi manya-manyan bayan musulmai a wancan lokacin ba su san wane ne Yazidu ba. Ya ce kalla, ba wai yanda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da Salafiya suke ƙoƙarin nunawa cewa wai dukkan al'umman musulmi sun yi ittifaki ba.
cewa shi mutumin kirki ne.
Allah mutumin kirki ne, khalifa ne. Allama Alusi yake cewa baya tsammanin mutanen wancan lokacin ba su san wane ne Yazidu ba. Illa kawai sun yi haƙuri ne saboda ba wani abu da za su iya yi. Mutanen Madina da suka yi ƙoƙari suka yi bore, an ga irin abin da ya auku a kansu.
Ga abin da ya faru a kansa.
Ya ce to bayan da za a ya ce abin da nake zato da tsammanin musulmin wancan lokacin sun san wane ne Yazidu, ba wai ba su san cewa bai yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Ya ce kawai wani abu ne da ba su da yanda za su yi illa menene? Haƙuri.
Haƙuri.
Allama Alusi ya ci gaba da cewa za a haska muna ibararsa: walau sullima anna al-khabitha kana musliman fa huwa muslimun jama'a min al-kaba'ir ma la yahitu bihi nitaqul bayani. Wa ana adhhabu ila jawazi la'ni mithlihi ala at-ta'yin ولو لم يتصور أن يكون له مثل من الفاسقين. Allama Alusi yake cewa muƙaddara Yazid ya musulunta. Kaga menene bayan da salafiya suka tafi ba, muƙaddara Yazid menene fasiki ba ne. Lala, Allama Alusi ce yake yanzu muƙaddara cewa musulmi ne. Wato Allama Alusi bai yadda Yazid musulmi ba ne. Ya ce to muƙaddara Yazidu musulmi ne. Ya ce muƙaddara wannan khabis ɗin mummunan musulmi ne. Ya ce amma musulmi ne da ya tattara manya-manyan laifukan da bayani ba zai iya bayyana su ba.
Inna lillahi.
Wato mun kaddara musulmi ne, to manyan laifukan da ta'asar da ya aikata ba wani mai bayanin da zai iya menene bayyana Hakikaninsu.
Bayyana su. Wancan haya musuluntar da shi.
Balantana a zo a ce Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mishi. Yake cewa saboda haka ni ina fatawa cewa ya halatta ku tsine mai irin Yazidu, ku kira sunan shi, ku ce Yazidu, Allah ya tsine masa. Ya ce ku la'ance shi, ku kira sunan shi. Ni a fatawata, wato Allama Alusi, ba ne Judi ba, Allama Alusi yake cewa ya halatta menene ku kira sunan shi, ku tsine mishi.
A tsine masa
Wala Allah wani ya ce to amma Shekul Islam ko salafiya sun ce ya tuba. Za a haska mana ibarar shi. Ya ce wa zahiru annahu lam yatub wa ihtimalu taubatihi ad'af min imanihi wa yulhaqu bihi Ibnu Ziyad wa Ibnu Sa'ad wa jama'atun fala'natullahi azza wa jalla alaihim ajma'in وعلى أنصارهم وأعوانهم وشيعتهم ومن مال إليهم إلى يوم الدين ما دمعت عين على أبي عبد الله الحسين.
Ba shi kaɗai ba ke.
Yake cewa zahirin al'amari Yazidu bai tuba ba. Wannan abin da salafiya suke ƙoƙarin ƙaddara ma mutane zai yi ya tuba. Yake cewa yana da rauni kamar abin da suka kaddara ne na menene, na imanin shi. Yake cewa sannan in kuka tashi tsinuwa ba Yazidu kawai ba, ku haɗa da Ibn Ziyad, ku haɗa da Ibn Sa'ad da jama'a. Ya ce kai bari ma in koya muku, saboda haka ga yadda za ku yi, Allah ya tsine musu gabaki ɗayansu, ba su kaɗai ba, da mataimakansu, ba su kaɗai ba, da masu goyon bayansu, da duk wanda ya yarda da abin da suka yi har zuwa tashin kiyama. Duk ranar da Allah subhanahu, don lokacin da wani ya zubar da hawaye, wata idaniya ta zubar da hawaye kan abin da aka yi ma Imam Husaini alaihi salam, Allah ya ci gaba da tsine musu har zuwa tashin menene?
Gaskiya. Mana ba na wancan zamani, har na wannan zamanin masu ƙoƙarin kare shi.
har na wannan Zamani matuƙar aishi ya haɗe da kowa. Nan gaba zai faɗi. Wannan yana nuna ma cewa a sunna akwai kuka akan Imam Husaini alaihi salam. Allama Alusi me yake cewa? Matuƙar ido ya zubar da hawaye akan menene?
Akan Imam Hussein.
Kuka akan Imam Husaini alaihi salam, idan 'yan uwa masu kallo ba su sani ba, ba ra'ayi ne ba da Shi'a kawai suka keɓanta da shi ba.
Gaskiya.
Nan gaba za mu tabbatar ita ce sunnar Manzon Allah ka yi kuka akan Imam Husaini alaihi salam. Wanda baya kuka akan Husaini, yana ganin kuka akan Husaini laifi ne, shi ya zo da biɗa addinin manzon Allah, ba mai kuka ba. Allama Alusi me yake cewa? Duk lokacin da ido ya zubar da hawaye menene? Kan Imam Husaini alaihi salam. Allama Alusi ya ci gaba da cewa, ya ce wala Allah za a iya samun wani mai tsoro, ya ce bari mu ba mai tsoro mafita, wanda shi yana jin tsoron a rinka kila wa kalan ya tsine mai Yazidu. Za a haska mana ibararsa. Yake cewa wa man kana yakhsha alqala wal qila min at-tasrih bi la'ani dhalika ad-dillil falyaqul la'ana Allahu azza wa jalla man radiya bi qatl al-Husayn wa man adha عترة النبي بغير حق Wa man ghasabahum haqqahum fa innahu yakunu la'inan lahu lidukhulihi tahta al-umum dukhulan awwaliyan fi nafsi al-amr. ولا يخالف أحد في جواز اللعن بهذه الألفاظ ونحوها سوى ابن العربي المر ذكره وموافقيهم، فإنهم على ظاهر ما نقل عنهم لا يجوزون لعن من رضي بقتل الحسين، وذلك لعمري هو الضلال البعيد الذي يكاد يزيد على ضلال يزيد. Allama Alusi yake cewa wanda yake tsoron ƙala wakila, ƙila wa ƙala, in ya tsine ma wannan dalil, shi Allama Alusi ba wai yana ganin ɓatacce ba ne, lala ya kai makura a menene, a ɓacewa,
Na'am. Eh. Ya kira shi khabith, ƙazanta.
ƙazanta.
Ya kira shi sadi.
Dalil wanda mubalaga ce ta menene, ɓatacce, wato shi ko a ɓatattu yana cikin daraja ta nawa, ta farko farko.
Ta farko.
Ya ce to in mutum yana tsoron wannan ya ce menene, Allah ya tsine ma duk mutumin da ya yarda da kisan Imamu Husaini alaihi salam. Allama Alusi a nan yana faɗin zantuka masu nauyi.
Eh.
Ya ce da duk wanda ya taɓa da ya cutar da menene iyalan gidan annabi ba tare da haƙƙi ba.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Ya ce wa man ghasabahum haqqahum, da waɗanda suka ƙwace musu haƙƙi. Wannan wane ne? Malamin sunna.
Haka.
Idan muka zo muka ce Ahlul Baiti suna da haƙƙi an ƙwace, a ce ƙarya ne ba su da haƙƙi. Allama Alusi ya ce ku haɗa da waɗanda suka ƙwace musu haƙƙi menene, ku tsine musu.
Cikin tsinuwa.
Ya ce me yasa muka ce yayi haka? Saboda kaɗa'an zai zama a wannan tsinuwar da ya haɗa da menene, Yazidu.
Haka.
Yazidu zai shiga daraja ta farko a layin waɗanda menene suka yi waɗannan ayyuka din, suka yarda da kisan iyalan gidan annabi, suka cutar da iyalan gidan annabi, suka ƙwace musu menene haƙƙi.
Haka. Haka.
Ya ce kuma ba wani mutum, ba wani malami da yake saba ma irin wannan ra'ayin da na faɗi. Ba wani malami da sunan shi malami na Allah da annabi da zai ce kai irin wannan tsinuwar wai ya ce wai ka yi laifi.
Eh.
Ya ce illa Ibn Arabi wanda muka ambata, wannan da yake cewa Yazidu bai yi laifi ba da ya kashe Imam Husaini.
Eh.
Imam Husaini bal ma ya yi menene, kuskure. Ya ce wa muwafiqihi da masu goyon bayan shi.
Subhanallah.
Ya ce haƙiƙanin su waɗannan mutanen a zahirin abubuwan da aka naƙalto daga gare su na cewa ba su yarda ka tsine ma wanda ya yarda da kisan Husaini ba.
Eh. Subhanallah.
Wannan shine abin da salafiya yanzu suke faɗi, kuma shine suke ƙoƙarin su ce menene shine sunna.
Suke ƙoƙarin kuma bayyana, sun tabbatar da shi a matsayin sunna.
Allama Alusi ya ce na rantse wannan ɓata ce mai nisan gaske wadda ta fi ɓatar Yazidu zama menene ɓata. Wato su a ɓatar su suna neman su wuce menene gwana da iri.
Gona ne ko ba kuma tunda ba a zamanin su aka yi ba, sun tashi sun gani ne kuma suna ƙoƙarin su tabbatar da shi.
Wannan a dunkule zantukan da muka nakalto za a duba Ruhul Ma'ani fi tafsirul Qur'an al-Azim wa Sab'il Mathani, marubucin littafin Allama Abil Fadl Shahabuddin Sayyid Mahmud Alusi al-Baghdadi, wafatinsa shekara ta 1270, bugun Daru Ihya Turath al-Arabi, Beirut, juz'i na 26, shafi na 73 zuwa 74.
Ko za su haskawa, za su haskawa masu kallo nan, za su samu wannan zantukan gaba.
Za a samu waɗannan zantukan gabaki ɗaya da waɗanda muka karanta yanzu.
Haka.
Wannan a dunkule abin da Allama Alusi ya faɗi. Wala Allah wani ya ce kila Allama Alusi kun kawo zantukan da ya kawo, amma da zan samu ne a ƙara mana menene wasu malamai.
Wasu malaman ba shi.
Ba laifi mu ƙara zantukan malamai guda biyu.
Haka.
Daga ciki akwai al'imamu Tabari, Ɗabari wanda ya rubuta tafsirin Tabari da kuma menene tarihu Tabari.
Eh. Haka. Tarihin Tabari.
Imamu Tabari bayan ya gama kawo magana akan cewa an laƙabta cewa Yazidu mutakabbiri ne, mashayi giya, mai wasa da zakaru, jam'in zakara, Yawa, zakaru kuke cewa aiko. Yawa, mai wasa da zakaru da kuma menene birai, wanda kuma baban shi ya karɓar mishi bai'a ne ta hanyar menene cilastawa da wa mutane alkawarin musibu za su auku duk wanda bai yi ba, da tsoratar da mutane. Ya ce tare da baban nashi ya san menene wawa ne, mummuna ne, ya sha ganin yana shan giya, ya sha ganin fajircin shi. Ya ce amma tare da haka ya menene ɗora shi akan kujerar mulki. Bayan ya gama hawan kujerar mulki, ya yi ƙoƙarin ya ɗaukan ma mushrikai fansa abin da aka yi musu a yaƙoƙin menene da suka auku da tsakaninsu da musulmi. Bayan haka, bayan ya gama huce haushin shi, sai ya rera baitocin waƙa, wanda daga cikin baitin da ya rera za a haska muna, bayan nan sai mu kawo magana shi Allama, shi al-Imam Tabari. Daga cikin baitoci da ya rera ya ce wa la'ibad, za a haska muna, hashimun bil mulki fala khabarun ja'a.
Afwan. Masu kallon mu, ai mana haƙuri, za mu ɗan je hutu saboda ɗan abin da aka samu.